To, wannan dai mota muna tsaye muna aiki, kawai sai muka ga ta zo kauce mu wannan motar. Dama haka muke fama da su a parking, suna yi mana parking anyhow. In mun yi masu magana za su nemi masu wulaƙanta mu. Sun fi ƙarfin mu a nan. Ko a yaushe mutanenmu suna fama da su, su faka mu yi musu magana su yi mana ballantana ma nan area kawo. Akwai wata rana ma saboda hana parking ɗin nan, akwai lokacin da yan waje janka wannan sun cire min hijab, sun yi min rashin mutunci. Abin da muke ta fama da su kenan. To yanzu ga irin ta abin da muke hana su yi gashi nan yanzu shi wannan ya faka, wannan tirela ta zo kauce mishi, ta zo ta yi hatsari, ta danne mai mota. Yanzu ya kamata ishara ce a gare su masu parking a hanya.
Watakila za a ce da wannan motar, karamar motar nan ba a faka ta a wajen da ita wannan babbar motar ta wuce?
Da ta wuce, don saboda wannan shine ya zama sanadin haka. Shi ya zama sanadin haka, kuma mun hana, muna hana su, ko a yaushe muna hana su. Idan mun ce su bari, zagin mu suke yi, su yi mana wulakanci. Ba mu da ikon mu yi musu magana har mun gaji mun bari. Abin ya fi ƙarfin mu. Saboda haka ban taɓa ganin inda rashin doka ba irin mutanen nan wajejen. Ba sa bin doka.
To, ko an samu jikkatar rai ko asarar rai kuwa a wannan hatsari?
Ba a samu ba. Sai dai dukiya ga ta nan da wannan motar da ta faka, sai kuma ga shi waɗannan buhuhunan, ban san ko na miye na ba, ga su nan sun dai zube.